Kai tambayar ka.
Idan makaho ya dabga wa ɗan jagora tafi ya tsere bashi, wake da laifi?
Kan shi ne makawon yayi asarar jagora za mu ci. Bai bin Tinubu.
Ta samu jinjina da yabo daga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wani taron addu'a ƙasar da ya gudana.
Ai mu ma mun yaba mata kwanaki. Ai tana da jin kai. Ai daman wannan irin ranar muke so, shi yasa muka faɗa a jira manya ma za su faɗa.
Alhaji Garba, ka ce dalili kenan da shugaban ƙasa ya ƙi bata ta kalli gabas.
Kamar yaya shi ana ta yi ke kallo?
A saboda gida biyu maganin gobara.
A kar ka shiga tsakanin ma'aurata, kar ka yi ganganci, Kabiru.
Eh.
Shi wannan duniya kowa da irin Allah baiwar da Allah ya masa. Wani yayi fitsari sai ka gan shi yalo, wani yayi ka gan shi fariƙal. Ina ruwanka da fitsarin mutane, Kabiru? Da muka yi mai.
To zomo yana gudu ne saboda tsoro ko da dabara, Alhaji Garba?
Shi an halice da zama gudu ne saboda yawan mukiya. Shi ka san yana da raushin tsoka, yana da daɗin nama. To duk wanda ya gan shi kuma sai ya ce sai ya ci zomo. To sai Allah ya ce ku sa mata taya giredi ku ba shi dama. Saboda ma'asadansa suna da yawa muka yi masa su. To ba shi dama gudu. Ka gani? Ai ka ga kwado a gui da yake a zaune ko? Saboda shi da kunkuru ba saboda ba su kai amfanin zomo ba. Ina jin ka, me yasa ka yi?
Ka san an ce babu batun ayyana sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye, abinda 'yan jam'iyyar adawa a Najeriya ke ayyana hakan a wata hanya ta maguɗi domin kun gano 'yan Najeriya ba sa tare da ku.
Shi duk zaɓen duniya da yadda yake zuwa. Duk zaɓen duniya zai zo da sabon dabara. Ai masu zaɓen suna da sabon wayo. Su ma hukumomin zaɓen sai kaga sun zo da sabon wayo.
Sai aka ce a bushe fitila, anya ba wani laifin za a aikata ba?
A bacci za a yi. Ai musulunci ya ce ku kwana a duhu ko?
Eh.
Ai yawan haske ma likitoci sun ce yana taɓa ƙwaƙwalwa. Kana bacci kaga haske zai taɓa kwakwalwarka kaga.
Na'am.
Duk mutumin da yake da buhun kuli-kuli ya san ya iya tanadin bera, ya san yadda zai da.
Za ku ji cewa masu rigun tsamin hargitsin tartsatsin tada hatsaniya lokacin zaɓe suna cikin haɗari. Domin kuwa mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce wallahi dole ne gyaɗa te mai in ta ƙi ta sha matsa. Abin da Garba Kore ya zo da jinjina yana cewa kwara da aka zo da wannan tsari.
To abokin aiki mai girma Malam Nuhu Ribadu ya yi wata magana kakkausa da kakkausan murya ga 'yan Najeriya, musamman 'yan ta'adda a ɓangaren zaɓe wanda suke rabewa da sunan zaɓe su fito su hayaniya su fata dukiyoyin mutane kuma su ci mutuncin mutane. Mai girma Malam Nuhu Ribadu ya ce an yi kyakkyawan tanadi akan waɗannan. Duk wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓensa, kuma duk wanda ya tada hankali to a yi masa hukuncin da ya dace daidai da irin wanda ya zo da shi.
Ba za su lamunta ba kamar ya Alhaji Garba.
Ai ka san akwai wasu mutane 'yan ta'adda suna nan a ƙarƙashin ƙasa, idan aka zo aka yi zaɓe su daman ba 'yan siyasa ba ne, kuma ba ƙuri'a suke nema ba, kuma ba nasara suke nema ba. Suna nan gungu a jihohi 'yan ta'addan zaɓe. An ci zaɓe in nasu ne ya ci sai sun yi wannan ta'addancin, in ma na wani ne ya ce sun yi wannan ta'addancin. To akan wannan mai girma Malam Nuhu da babban murya da kausan murya ya gaya wa 'yan Najeriya cewa zaɓe dai ba yau ba ne ba gobe ba ne, amma fa ko ma yaushe za a yi zaɓe to gwamnati ta yi kyakkyawan shiri ɓangaren tsaro akan duk wanda zai daga hankalin mutane a Najeriya to zai gane ba shi da waye. Malam Nuhu ba da muna godiya ta musamman da wannan sanarwa tasa, kuma Allah ya yarda, Allah ya taimaka a tsare Najeriya, Allah ka tsare mana Najeriya. Wannan
Alhaji Garba, akwai buƙatar in tambaye ka a wannan lamari.
To bismillah, Kabiru.
Me yasa maciji baya iya hura wuta amma kullum ya dage yana neman ɗumi?
Da wani bakin zai hura wuta, Kabiru?
Amma me yasa yake buƙatar ɗumin?
Ka to ɗumin yana taimaka a jikinsa ne, Kabiru. Babu laifi. Eh. Na bayyance ka kana magana ne akan 'yan ta'adda.
Wato na nake magana kuna cewa ku lamunta ba, bacin kuma an ce ku ne jigo wajen haɗa komai.
Ai bari ka ji. Ai tsawatarwa ga masu ga shugabanni wajibi ne a tsawatar su tsawatar da gangararru kangararru. Dama mutanen duniya ai kala biyu ne, da masu iko da kangararru ko?
To amma da zaki yana neman izini a cikin jeji ne?
Yana nema mana.
A wajen wa?
Ba ba ne. Ba bawan Allah ba ne shi? Kuma shi zaki gaya maka haka da abin da ya ga dama shi zai yi? Ai kaga. Shi zakin an ya tashi zaka ga yayi girgiza yayi kuka. To ai kukan yana gaya wa mutane ga ɗan gari ganganci ga baƙo rahin sani. Kaga dai ba zai yi kuka a biyo gun da yake ba ko?
Amma kar ka manta kare na jin tsoron yunwa fa sama da duka.
Yoyin akwai wannan ta bari, Kabiru? Ai ba kare za ka kallata ka ci ka ce duk mai rai yana baya ƙaunar yunwa ko shi ne zanci.
To wannan kallo mu gangara ga maganar shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To bismillah.
Ya gana da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman cikin ɗimuwa bisa ibtila'in farmakin da ya faru na 'yan bindiga tare da bada umarnin a girke sojoji a waccan jiha.
To wannan lamari ne da ba daɗi. Allah ka kiyaye gaba. Allah ka kiyaye gaba. Allah ka tsare mana Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya. Kabiru.
Na'am.
Wannan masifa da ta je Kwara, ai ba wannan ta Kwara wa daɗi ko?
Eh, sai kuma ya da Allah kwara mata ruwan Kwara domin ta kwarare.
Allah kwara mata ruwa. To shi kuma shugaban ƙasa Tinubu ba zaune yake ba. Ko garin su ko garin ku ko garin mu. Duk inda ya ji wani abu ya san nauyin da aka ɗora masa a Najeriya.
Ai ko 'yan garin mu sun ce a gaya maka su dai ba sa yin sa.
To ai ba su kaɗai ne ba sa yi ba, shaidan ma ba sa yin sa.
Kai ma na garin ku ba sa yi kenan?
A'a, shaidan ma baya yi da mutanensa, amma mutanen Allah da manzo suna yin Tinubu dan Allah ne yake ba da mulki.
Kai na baba, kai na baba.
Kaga ko duk abin da Allah ya yi to manzon Allah yana so. In dai Allah ya abu, manzon Allah yana yin wannan abin ƙwarai kuwa.
Alhaji Garba, ga tambaya. Idan butulci gaskiya ne, me yasa yake buƙatar kariya?
To a ina butulcin yake da haka ma wannan tambaya? Ni ma butulun ne?
Eh.
To me ka butul ni da kai dai ai ban ga wani mutul ta ga. Su butulawa halitta ne, ka daina ɓata lokacinka. Shi kuma butulcin nan in kai aka maka ma ai ibada ne. Ai sakamakon kyautatawa
Ma'ana abin da nake buƙata in gaya maka, maimakon kullum kuna tura sojoji, ku yi ƙoƙari ku kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron a Najeriya mana, kowa ma ya huta.
To muna da maganin kaddara ne? Ko Tinubu ya gaya mutanen Najeriya da ya zaga a zaɓe ya ce ku zaɓe nan na da maganin kaddara. Eh? Ita jam'iyyar APC akwai yadda shugabannin da suka miƙe suka ce da 'yan Najeriya suna da maganin kaddara?
Amma Alhaji Garba, an ce mutunci kayan ado ne, me yasa wasu ba sa buƙatar sakawa to?
Ba su da shi, ba su gada ba ko ba su ajiye ba, su ko a jikinsu babu. To me
To 'yan Najeriya sun ce ko da an ba ku shawara ba ku karɓa ku saka.
A'a, an shawara kala kala ce, kuma ba da shawara ba cewa aka dole in ya bara ɗauka ba dama. Kayan ka ba da shawara kuma sai a yi tunani ko? Ai ba kowace shawara ake ɗauka ba, Kabir, ba zalunci ba ne in mutum ya ba da shawara aka ki ɗauka, shi a kallaci abin da ya zo da shawarar da yadda mulkin ya karɓi shawarar.
Alhaji Garba, da gaske ne kura na dariya ne kawai kafin ta tsalle?
Ba san dariyar ta ba, ni ina ma ruwana da ita. Shawara ta bai ta adam banza mai cin yayan mutane. Ai ni da kana da ita gatari ko gora kurum.
Abin da ya ƙara bada mamaki a ƙasar Amurka.
To.
Remi dai matar Tinubu.
Mai bin Tinubu.
Ta samu jinjina da yabo daga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wani taron addu'a ƙasar da ya gudana.
Ai mu ma mun yaba mata kwanaki. Ai tana da jin kai. Ai daman wannan irin ranar muke so, shi yasa muka faɗa a jira manya ma za su faɗa.
Alhaji Garba, ka ce dalili kenan da shugaban ƙasa ya ƙi bata ta kalli gabas.
Kamar yaya shi ana ta shi ke kallo?
A saboda gida biyu maganin gobara.
A kar ka shiga tsakanin ma'aurata, kar ka yi ganganci, Kabiru. Shi wannan duniya kowa da irin Allah baiwar da Allah ya masa. Wani yayi fitsari sai ka gan shi yalo, wani yayi ka gan shi fariƙal. Ina ruwanka da fitsarin mutane, Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
Abin da muka yarda da shi, duk wanda yayi a yaba masa, in ya dai a yaba masa, in ya kuskure a kai shi kotu. Haka rayuwa take.
To ai wani gashi an gano ku da abin da kuke yi.
Da muka yi me?
To zomo yana gudu ne saboda tsoro ko da dabara, Alhaji Garba?
Shi an halice da zama gudu ne saboda yawan mukiya. Shi ka san yana da raushin tsoka, yana da daɗin nama. To duk wanda ya gan shi kuma sai ya ce sai ya ci zomo. To sai Allah ya ce ku sa mata taya giredi ku ba shi dama. Saboda ma'asadansa suna da yawa muka yi masa su. To ba shi dama gudu. Ka gani? Ai kaga kwado a gui da yake a zaune ko saboda shi da kunkuru ba, saboda ba su kai amfanin zomo ba. Ina jin ka, me yasa ka yi?
Ka san an ce babu batun ayyana sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye, abinda 'yan jam'iyyar adawa a Najeriya ke ayyana hakan a wata hanya ta maguɗi domin kun gano 'yan Najeriya ba sa tare da ku.
Shi duk zaɓen duniya da yadda yake zuwa. Duk zaɓen duniya zai zo da sabon dabara. Ai masu zaɓen suna da sabon wayo. Su ma hukumomin zaɓen sai kaga sun zo da sabon wayo.
Sai aka ce a bushe fitila, anya ba wani laifin za a aikata ba?
A bacci za a yi. Ai musulunci ya ce ku kwana a duhu ko?
Eh.
Ai yawan haske ma likitoci sun ce yana taɓa ƙwaƙwalwa. Kana bacci kaga haske zai taɓa kwakwalwarka kaga.
Na'am.
Duk mutumin da yake da buhun kuli-kuli ya san ya iya tanadin bera, ya san yadda zai da bera.
Kai na baba, kai na baba.
Amma mu Abin da muka yarda da shi a nan, duk shugabannin nan, mu wa Allah godiya, mu gode musu kuma mu yi addu'a. Amma ai kaga ga wata jarida nan tana cewa shugabannin ƙasa, wato fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi magana akan haƙƙin talakawa da gwamnoni.
To makalli wannan labarin tun da kana so a taɓa shi.
Yawa, taɓo shi.
Gwamnatocin jihohi a Najeriya da ƙananan hukumomi suke da alhakin talaucin 'yan Najeriya kimanin miliyan 133, in ji fadar Bila.
Ai abin da ya sa fadar Bila ta fito ta yi wannan magana, ko shekaran jiya ai mun karanta wani labari ne da kai na cewa ga tiriliyan 9 ta je gurin gwamnoni, ko?
A takarda a baka ba?
Tiriliyan 9 nan ai su fito su karyata mun, ai ba su karyata ba. To tiriliyan 9 nan yanzu da za a kashe ta a jihohi, jihohin da muke da su a Najeriya, ya kamata talaka ya san ana yi. Kuma fadar shugaban kasa jan kunne take ga gwamnoni su kula da haƙƙin talakawa, fadar local government ta kula da haƙƙin local government, ta jiha ta kula da haƙƙin jiha.
Alhaji Garba, da Allah tambaye ka.
Kai tambaye ka.
Idan makaho ya zabga wa ɗan jagora tafi ya tsere bashi, wa ke da laifi?
Shi ne makahon ya yi asarar jagora za mu ci.
Yanzu batun nan da kuke zargin gwamnoni da ciyamomi, tun da kun gano cewa sai da kuka matse talakawan ƙasa ta kawo sabon farashin man fetur da daƙile harkar noma, ko koma wancan tsari ku rage tura musu kuɗin man, in ya so ku taimaki al'umma kai tsaye.
Wai shi Kabiru, baka san mulki na Allah ba ne? Za mu hana local government mulki ne ko kuma mu hana jiha mulki? Ka san
Ku dawo da fetur, kuɗin ya ragu, 'yan ƙasa tallafin ya je kai tsaye gare su.
Ka ga lahirin nan fa da za a je kowa ana jiransa.
Shugaban ƙasa ma san da haka?
Guri ne da ba beli. Ka gani?
Wai shugaban ƙasa ma san za a je?
Ya, to shugaban ƙasa bai san za a je ba, kaga.
Eh.
Da Ubangiji ya halicci dabba ba duk wata ta waɗanta tashi yake, ko Kabiru?
Ai na ga mai ne yana ƙara zaɓalɓala amma ana ƙara ice a ƙasa.
A'a, ka bari maka wannan gwari-gwarin ka gane mana. Da Allah ya halicci dabbobi da sun haihu yayansu suke tashi ai, ko Kabiru?
A ban taɓa gani ba.
Amma ɗan adam sai ya haihu i shekara da wani abu yaro yana bai tashi ba. Ai da Ubangiji ya halicci bayinsa gaba ɗaya, babu inda ya gaza, babu inda bai cika alkawarinsa tsakaninsa da bayinsa ba. Illa mu kuma nauyin da yake kan mu ƙoƙari mu sauƙi. Yanzu ka ga mulkin gidana a kansa zan sha wahala. Cewa na local gama akan na local gama zai sha wahala. Haka gwamna akan na gwamna zai sha wahala, haka shugaban kasa akan mulkin kasa zai sha wahala.
Alhaji na Baba, ina ganin mu ba Abuja mu dawo jihar Kanan Dabo.
To an yi wani abu ne?
Ai da tambaya zan buɗe. Me yasa duniya ba ta tsoron kowa?
A duniya ko ita ce maganin kowa, don me za ta ji tsoron kowa?
Wanda yake hanzarin fitowa fili da yawa an ce ba sanin inda za shi, da gaske ne?
A'a, ba zan san haka ba, ni shi za a tambaya.
Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Maliya na kowa.
Ya ci gaba da raba bencina na zama ga ɗalibai a yankin Kano ta Arewa, haka nan da sololi masu ɗimbin yawa. Shi tuma ɗaki kunci daraktan yaɗa labarai ce a ga Alhaji Garba.
Ka gaida Malam Shitu, bari in gaya maka Kabiru.
Na'am.
In ba mutuwa yi ba zai daina alkhairi ba. Eh, Barau alkhairi ka gada, alkhairi ka iya.
To amma me yasa aka ce kare mai tsoro ba yawan dare?
Saurara ka ji mana, bai da gaskiya. Shi baka san akwai munafukin kare ba, akwai nagari kuma? Shi ma karen dan iska wani munafukin karen ya shirga ma wani abin haushin ba gatari za ka samu kai ta sarar shege ba.
Yan takarar sanata a otal na Abuja za a yi kenan.
Kaga in dai Barau ne to ka gaya miki yinsa ya makara. Kowa ne a Ya zo a makara.
Ya kuma zo a makara.
Barau sannu da aiki. Barau muna gode maka, mu kuma ba za mu gani mu ki faɗa ba, ba za mu gani mu ki gode wa Allah mu gode wa masu yi ba. Duk abin nan da Barau yake yi, ai yake dan a damar da shi ba Kabiru. Makoma ake nema mai kyau. Wannan isan lahira shi yake zikiri. Ai wani ɗauka yake duniya ma ba ta da makoma. Wani ɗauka yake wani ma bai za yi hisabi ba Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
To ai wannan kai ka tsaye kai ka san bai san da hisabi ba. Wallahi
Alhaji Garba, mu rufe da wata tambaya mai tsauri.
To bismillah, ya tsaurinta.
Mara lafiya ne aka ce bai mutu ba.
To.
Amma sai aka ce a je masallaci a ɗauko makara a aje kusa da shi. Me ake so a yi da ita?
Amma zai mutu. Wani mugu ne a kusa da yi, miki ne dumu dumu a kusa da yi, mukiya ne. In ba irin ballatar jama'a zai kwanta ran lafiya a ɗauko makara. Kai kaga akwai mutumin da bai da amfani a duniya ko?
A Kano ta Arewa ma akwai su.
So a ka ga ba ruwanmu da wannan. Allah shi ya san nasa. A'a, kar ka gaya min, bare mu karambani mu je lahira ya fi mu kima. A ni na zan san su. Ni da bayan Allah nake tare da su na gari. Ba ruwana da wani mutum da wanda ban san shi.
Ka ga da na baba.
To muna roƙon Allah, Allah ka tsare mana Najeriya. Muna roƙon Allah Ubangiji ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya. Allah.